Ala Ummu Mahmud, mai kinki ba zai dace ba.
Bai ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Ya zul jalal makaki na dafan na ya kasidata, ya rabba na ka ciran tsoro ni ma an kare ummata. Da na ji wasu suna kinta har ma suna kuma sukarta, yau na fito ne na yaƙi ko mai yawan su mu fafata. Ko dai su ni ko kankar su ni da in kare ummata, ko mai wuya kuma dirin yi wallahi ba zan juya ba. Aya ina malamai ku fito, yaƙi ake yaƙin ilimi, to sha'irai wai kuna ina, wai ko ba kwa neman ilimi? Mu fito da kyau mu kasa mu tsare, so nake su san ba mu zulumi. Mu ɗau Qur'ani, mu ɗau hadisi, mu kauda dukkanin tsegumi, mu jure sanyi, mu jure zafi, mu share dukkan wani gumi. Mu tabbatar wa halittu cewar iyaye annabi sun yi gaba, kowa ya kushe iyayen annabi mu ci mutuncin babar shi, kai idan da hali ma bagon ya yan uwa kuma sheke shi. Idan abin ya fi ƙarfin mu, mai addu'a ba shafe shi ciki, mu sanya bukatun cewar a shafa ma har dangin shi. Duk wanda ya gaba mi daidai ba, mu roƙi Allah ya sa da shi. Duk wanda ya yi shiru kan umma bai zan mu na halali ba. Duk wanda ya zauna a cikin mu bai zan mu na halali ba.
Bai ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Mai sarrafa ruhi da jiki, Allah buwa ya abun bauta, kai kai fara babu jini take rayuwar ta cikin wauta, kai kai halittin cikin ruwa da dandudu don su ma bauta. A cikin sama'u kayo malakai tafiyar su ba ta ta ta, shi ko mutum sai an raino. Shi ko mutum ko an raino wani ma ba ma zai taka ba. Ko da na roki bukatu na, abin da ka so aka za ka yi mun. Ya rabu kar da ka sani da bar ma'aikin mu, ko me za a yi mun. Komai wuya ni ba ni da san ma'aikin bukatu na kenan, sannan ka ban kwarin gwiwa na kare shi roƙo na kenan. Ban ilimin da in na faɗai Allah, ban ilimin da in na faɗai wani da ba ma zai tankan ba.
Bai ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Allah bukatu na da yawa, ni kuma gani uban maula. Allah ka bani yawan arzikin da zai hana ni zuwa maula, zuwa wani manzan Allah balle ya sani zubar kwalla, domin isar hafi shafi Muhammadun da Rasulullah. Na san bukatun nan ammun, na san bukatun nan ammun, sai dai kawai na wuce na gaba. To salatu lahi sun masalamu ala habibu muradina, dan mun salatu libaka ala Muhammad zabina, wa alihi wa azwajihi wa auladihi ilahina, wa ummi sun ma bishi ala salatul hujjatina, cikin salatin sasa bai Allah, cikin salatin sasa bai ba da roƙon da na yi maka ba. Waye ya so ku ya riƙe ku ya tabe ni ban taɓa ji ba, wallahi dukkan mai kin ku bai zama mai imani ba. Kai ba batun na so wane ni wane ne bai yi mini ba. Mai san Umar, Usman da Ali idan bai so Abubakar ba, ƙaunar da yake yi masu suma, da ƙaunar da yake yi masu suma ba za ta yi masa rana ba. Yanzu da me zan saka ma kan abin da kai mini abbana? Kai ne ka ce in riƙe annabi shi kaɗai alƙibla na, sannan ka ce da iyayensa su ma suna azarin ƙauna. Zan hali da sahabbansa shine cikon imani na. Daman ka ce mini na ilimi, sidi kai ne ka ce mini na ilimi, ita yanda ba zan hallaka ba.
Bai ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Kowa ya zo da abin alkhairi kuma ya tukwici tilas ne, wannan batun ke jaza ni domin hadisin annabi ne. Abin da sidi ya zo tashi kaf dukan sadu alkhairi ne, amma bayin lam tajidu gaban hadisin abuwa ne, ma bayin lam tajidu gaban hadisin abuwa ne. Bada ula to ita zan ma daban da komai ya abba. Maulayi Allah ya kare ka da dukan makiya ya abba. Maulayi Allah na yayi ma duk abin da ka so ya abba. Maulayi Allah na yayi ma duk da annabi ya abba. Maulayi Allah na yayi ma har abin da ma ban furta ba. Maulayi Allah ya bar ni da kai kufa. Maulayi Allah ya bar ni da kai idan wanda bai zo duka ba.
Bai ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
To yan uwa, yau na fa fito na amsa kiran ummina, komai da komai na ɗauko na baiwa ummin zaɓina. Ba na tunanin kimata ko batu na mutunci na, wake tunani na dukiya na mallaka mata rushina. Kowa ya ja da ummina, kowa ya ja da ummina, ba za na ƙyale shege ba. Ni ma yabo yau zan wa Amina, wannan umman da ake zance ta cikin Banu na jar, na san da kun san ta fice. Wato fa ya wajen wabi mu dai a gurin musulace.
Malam jika tekun adana na ɗan zo ka bi ni ka ya zance, ya ce gurin babban annabin nan, ya ce gurin babban annabin nan Ibrahim ba wai ba.
Labbaiki ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Kai jama'a, ƙarshen zance, tokin Amina masifa ne, mai kin Amina kowa ne, wallahi sai ya balbance, wallahi komai tarinsa a gurin Rabbu sai ya fatalauce. Idan ma ubanka yana kinta malam, in koko uwarka tana kinta, a to duk ka ce masu sun tuba. Komai na annabi, annabi ne ya zaɓe shi, bi ni bayani ne, zance nake kan Umma Amina, wannan fa babban kulli ne. Ko so kuke sai na yi batu na farkon halittar Allah ne. Annabi ne farkon kaka, wannan hadisin Jabir ne, magana ciki kwata annabi ce malam, magana ciki kwata annabi ce. Faɗin annabi faɗin Rabba, faɗin annabi faɗin Rabba.
Labbaiki ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Allah ya ce wa ma'aikina ba abin da zan in ban maka ba, ya ce mai ka zaɓi masoyanka, ni dai ba zan zaɓa maka ba. A ciki ya zaɓo manzanni ya aiko su ya ce su yi gaba, shi ne ya zaɓo asabu da ahali ban fa gama duka ba, kuma shi ya zaɓo matarsa har jikoki bai ƙyale ba, ƙarshe ya zaɓo al'umma kuma Rabu bai canza masa ba. Hatta garin da zai sauka shi ya zaɓe shi ko ba haka ba. Annabi Ibrahim ne ya kafa shi ba zan canzan ba. Madina ma zaɓin annabi ce, Allah ba bai yo kamar ta ba. Shi ne ya zaɓi iyayensa, ko ku za ku ce min ba haka ba. Dukkan fa mai kushe sai yana nufin da bai iya zaɓi ba, domin ku ni na san Allah wallahi bai canza masa ba. Kai jama'a, yau zan magana, so nake dukan ku kusa lura. Duk wanda ke kin Ummu Amina wallahi da yake gyara. Sannan ku gane shi a nufin shi to ya ci Allah ne gyara. Kai kar ku ce mini na yi sabo, ina da hujjoji kara. Domin ku ni na san Allah malam, domin ku ni na san Allah bai canza zaɓin annabi ba. Kogun halitta ni na san Allah bai toye annabi ba. In ko da me jamun a ciki faɗa mun me ne ba yi masa ba. Shin ya na ga duka kun shi shiru, amsar ku ce ba ku samu ba. Ko munafuntarsa kuke, kun sani Allah bai kamar sa ba. Domin ku ni na san kokis Allah bai tauye annabi ba. Domin ku ni na san kokis Allah bai tauye annabi ba.
Labbaiki ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Ko da cikin matansa ka je Allah bai tauye annabi ba. Ko da cikin halinsa ka je nan ma bai tauye annabi ba. Sahabbai bai tauye annabi ba. Dangi bai tauye annabi ba. Gari ma bai tauye annabi ba. Masauki bai tauye annabi ba. Qur'ani bai tauye annabi ba. Hadisi bai tauye annabi ba. Farillai bai tauye annabi sa. Sunna bai tauye annabi ba. Mulki bai tauye annabi ba. Addini bai tauye annabi ba. Sallah bai tauye annabi ba. Azumi bai tauye annabi ba. Zakka bai tauye annabi ba. Sadaka bai tauye annabi ba. Hajji ma bai tauye annabi ba. Umara bai tauye annabi ba. Jin sama bai tauye annabi ba. Ganin sa bai tauye annabi ba. Har zuwa yayi ya gano Allah dan musan bai tauye annabi ba. Mukami bai tauye annabi ba. Matsayi bai tauye annabi ba. Komai da Allah ya yi wa gani ko kisi bai tauye annabi ba. Amma iyayen annabi ne za ku ce da mu wai ba haka ba. Allahu shi ne zai zaɓi, wai mutum ya ce wai ba haka ba. Ji iyaye ne ban su maku ba, ko annabin ne bai maku ba. Ko ma menene zaɓin ku, Allahu ba zai ƙyale ba.
Labbaiki ya Ummu Amina, sabon ala Ummu Mahmud ne kinki ba zai dace ba.
Su ne mutane wanda ilahu bai yo su domin bauta ba su wane ne bautar ba su ba su wa sakamakon ba su ba wane ramar ba su ba su wa za su ceton ba su ba waye ajannar ba su ba su wane ne daɗin ba su ba waye tamayar ba su ba su wane ne amsar ba su ba. Duk wanda ba shi da Umma Amina wallahi to ba zai sha ba. Kai Allahu dai bai da iyaye, na shaida wannan ba wai ba, amma iyayen annabi wannan batun ba daidai ba. Na gyala wannan maganar ne ba dan a ce ban sabo ba, ban so na fada kun da wasu kansu ba ma zai ɗauka ba, domin dukansu masoya ne.